Masu sauraro, kamar da yadda kuke ganin wayannan bidiyoyin dabbobin su ne dai yayin da jami'an tsaron kiwon lafiya suka garzayo kwatar 'yan awaki da ke Unguwa Uku a nan cikin garin Kano, yayin da suka yi awon gaba da wasu dabbobi, yayin da jami'an suke tunanin cewa ana yanka dabbobin da kuma sayarwa al'umma dabbobin ba a bisa ka'ida ba. Masu sauraro, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin za mu sako muku cikakken wannan bidiyon da kuma irin yadda al'amarin ya auku, haka zalika da kuma yadda muka tattauna da manya-manyan shugabannin 'yan kasuwan da kuma jin irin tabakunan su game da irin wayannan dabbobin da jami'an kiwon lafiya suka zo suka yi ram da su. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sake muku bidiyon da kuma tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun labarai masu tushe da kuma asali. Haka zalika kuma hakan shi ne zai dinga ba ku damar ku dinga samun labarai masu tushe da kuma asali da ɗume su. Ku dai kawai ku danna subscribe ɗin da ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar da yadda muka ɗan zaƙulo mu kaɗan daga cikin bidiyoyin da kuma irin hotunan dabbobin da jami'an kiwon lafiyan suka garzo cikin kwatar gurin da ake yanka dabbobi na awaki da ke Unguwa Uku a nan ƙaramar hukumar Taron Local Government a cikin jihar Kano Dabo. A sauraro, kamar yadda kuke ganin dabbobin, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wa'annan abubuwan da jami'an kiwon lafiyan suka shigo kwatar suka yi. Shin kuna ganin hakan ya dace ko kuma a'a akwai wata manufar yin hakan? Duk da dai jami'an tsaron kiwon lafiyan suna zargin akan cewa ana gudanar da yankan dabbobin ne ba a bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika ana zargin dabbobin suna fama da wasu cututtuka ko kuma wanda ma ba su dace da a dinga yankawa ba. A wani ɓangaren ma dai ana tunanin kamar ana mis da mushoshi da dai sai dai yadda bincike ta kaya. Amma masu sauraro, muna so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin wannan abubuwan da jami'an kiwon lafiyan suka zo su gudanar a nan kwatar Unguwa Uku, wato 'yan awaki, gurin da ake yanka dabbobi.